Premier Radio.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa, barkanmu da wannan lokaci. Duba da yanayin da muke ciki na cewa adadin da gwamnatin tarayya ta bayar ko kuma babban bankin ƙasa ya bayar na fara amfani da sabbin kuɗi a cikin 15 ga wannan wata na Disamba da muke ciki suka fara yawo. Amma duk da haka har yanzu mutane ba su aminta da wannan kuɗi ba. Kuma sannan masu sana'o'i suna kokawa dangane da kin karɓar wannan kuɗi sakamakon zargin da suke na cewa akwai jabu waɗanda suke yawo a tsakanin al'umma. Ku biyo mu domin ji daga bakin masu sana'o'in POS da ma kuma ɗaiɗaikun mutane don jin ra'ayoyinsu dangane da wannan matsala.
To, sunana dai ni Hassan Ali Gezawa.
Ganin cewa wa'adin da abin nan babban bankin ƙasa ya bayar na daina karɓar tsaffin kuɗi ya kusa. To kai ka taɓa ganin wannan sabbin kuɗi?
To ai ni tun da ma nake ni wannan sabon kuɗin ban taɓa na samu sai yau da na gan shi yanzu a hannu ka gan shi nan ma. Kuma ni wannan a gani na ma ni wannan sabon kuɗin ni dai gaskiya ina kasuwanci. Ni ya kama shi yanzu ka ce in karɓa, ni ban karɓa ba, ina tana kamar jabu ne. In ka na karɓe to sai dai in banki na je suka bani wanda ko da na je ba karɓa ba zan iya mai musu kayan su in ce sabar wanda ake karɓa shi ne na gaskiya.
To kuma idan wa'adin ya cika kuma fa ya za ka yi?
Na me?
Na karɓar sabbin tsofaffin kuɗin.
So to kuɗi har yanzu ana cewa an tsaye da ran da fara karɓa da su sai wai da gari har yanzu ba gansu ba, ta yaya za ka yi da wannan abin? Ba ka yadda ba, tunda al'ummar gari ma ba su karɓa ba har yanzu, tunda yanzu ma a cikin kashi 100 na Najeriya kashi 99 ba su wannan kuɗin nan ba. Ni ma dan yau din na fara ganin ita ce gari na farko da wannan 200 ma na fara gani a ciki. Haka dan haka ba zai yi a ɗauko ₦1,000 ko 100,000 ka ɗauka ka bani kawai a hanya ina kasuwanci ka ce wai in karɓa, ba zan iya ba wallahi, ba zan yi imani da haka ba gaskiya wallahi.
Sunana Nura Aminu Musa Galadanci.
To ganin cewa sababbin kuɗi sun fara yawo a tsakankanin al'umma, idan aka baka su za ka karɓa?
To, tunda babban bankin ƙasa ne ya ba da wannan umarnin, ya za ka yi? Dole ka karɓa. Amma ni ban ma taɓa ganin su ba wallahi sai yanzu. Kuma ko ranar Juma'a na je banki, banki kala biyu na je, na je Access Bank, na je GT, kuma duk kuɗi na karɓa. Amma duk tsofaffin kuɗi aka bani. Ban ga wanda aka ba ni in banda a hannun wannan yanzu ɗin nan wallahi ban ga sababbin kuɗi ba. Kuma ni to me har yanzu ban san wani abu wanda ɗan kasuwa na ƙasa zai amfana da wannan canjin kuɗin ba. Har yanzu ba wani cikakken mutum da ya mun bayani ya ganar da ni meye alfanun wannan canjin kuɗin.
Ba ganin ita gwamnatin tarayya ta nuna cewa kamar akwai wani abu da ya sa ta canza wannan kuɗaɗen ba?
Magana fa da ake yi a Yobe, local government huɗu ne suke da bankuna. Don ragowar al'umman mutane ina ruwansu da magana canja kuɗi? Ka gane? Ba ruwansu da wani magana canja kuɗi. Ba su ma waye POS ma ba su waye da shi ba da yawa daga cikin gurare. An yi analysis local government guda nawa aka yi magana wanda ba bankuna ma a ciki. Ai da ɗan sauran ni a gani na da ɗan sauran rana a kaba. Har yanzu ba mu waye wanda lalle za a ce sai an yi cashless policy ba ko a ce za a canja kuɗi.
Sunana Misbahu Ali.
To ganin cewa sababbin kuɗi sun fara yawo tsakanin al'umma, idan an kawo maka su a matsayin ka na mai sana'a za ka karɓa?
To, zan karɓa ba zan karɓa ba. Tunda ina jin jita-jita ana cewa akwai fake haka, wasu suna ranawa, yawwa, wasu suna ranawa. To kaga yanzu aka kama, tunda ni tunda nake sana'an nan ma da ka gani, ni ba taɓa kawun ba. Ba kuma ban taɓa ganin su ba. Banda ɗazu da na ga ₦200, wallahi ban taɓa gani ba tunda ake yi, sai dai a hoton waya. Kuma tunda nake kasuwancin nan nawa, ni mutum ɗaya bai kawun ba. Amma ana cewa sun fito, sun fito. Misali, ka gani ba su fito ba a wajena, tunda ban gani ba.
Idan an kama za ka karɓa?
Shi da na ce maka zan karɓa ba zan karɓa ba.
To ai ka raba guda biyu ne, za ka karɓa ko ba za ka?
Sai in samu, sai na fara ganin masu kyan tukunna, yadda zan tantance da mai kyan ce ko mara kyan ce. Tunda in ban ga mai kyau ba, ina zan gane jabu?
To, suna na Nura Ɗahiru Bello Galadanci.
To ya aka ji kuma da fitowar sabon kuɗi?
To, haka muke ji. Kamar yadda ka ce ya aka ji da fitowar sabon kuɗi haka muke ji. To amma Ban taɓa gani sai a waya.
Baka taɓa ganin su ba kenan? To idan ka je guri ka ko ka je ciro kuɗi aka baka su za ka karɓa?
In cirowa na je yi a banki zan karɓa, saboda na san in jabu ne zan mai musu. Amma in zuwa aka gurin kasuwanci na aka kawo min, a ba zan karɓa. Saboda ban san su ba ma, ba zan iya tantance jabu ne ko ba jabu ba ne.
Me yasa kake tsoron karɓar tasu?
Saboda in ka gansu yadda na gansu a waya sai ga kamar bula aka sa musu. To zai kai zaton ko dubun ta aka ce aka je aka canja bula aka kawo kuma ka karɓa.
Ma fa an ce a jikin kuɗin nan akwai wasu matakan tsaro da suke wanda za ka gane jabu da kuma wacce ba ta.
Mu ba mu gane su ba, tunda a kokwanton ma mu da CBN ta sa mana sun ce sun fitar da adadin sababbin kuɗi ba ma su san adadin sa ba.
To don haka abun da aka ce an fitar ba a san adadinsa ba, kai zaka zo ka burma kana da ɗan jarin ka bai kai ya kawo ba, mutum ya zo ya karɓi abu na 100,000 an tafi da kai shikenan, an baka jaba an baka a gurin, ai ba zai yiwu ba. Gwara idan ka sani shikenan.
Eh, suna na Bashir Shaibu Kara, wanda yake a ƙaramar hukumar Gwarzo, wanda yake da zama a Kano, Ƙofar Nasarawa, 'yan kifi.
To, ganin cewa kana gudanar da sana'a a wannan guri naka, an taɓa kama sabbin kuɗi domin sayayyar kayan da kake sayarwa?
Eh, gaskiya ni har yanzu dai tun da aka ce wannan kuɗi sun shigo, sau ɗaya na taɓa ganin su. Aka kawo mu na ansa, amma dai na ansa dai bisa raina bai kwanta ba. Bisa har yanzu ina kokwanton yadda na ansa dai, to amma tunda a hukumance an ce a ansa dai, to hakan za mu yi haƙuri mu ansa dai muke amfani da su, amma dai har yanzu gaskiya raina bai kwanta da su ba, bisa tunanin ko jabi ne ko kuma za ka iya ta'ammali da jabin ba tare da ka sani ba.
To, idan an kuma kama za ka kuma karɓa?
Eh, to tunda hukuma ta yarda, hukuma ta yarda da ita, ai za mu ansa in an sake kawowa nan gaba.
Sunana Yahaya Adamu Abdullahi.
Wace sana'a ake gudanarwa?
POS a Zurot.
To, ganin cewa kana gudanar da wannan sana'a ta hada-hadar kuɗi, ka taɓa karɓo su gurin da kuke karɓo kuɗi ne?
A'a, wallahi ba mu samu bara nan dai mun tura an je za a karɓo, an karɓo 5,000 gaba ɗaya aka bayar a cikin naira 500,000.
To, idan a cikin waɗanda kuke gudanar da sana'a da abin nan ɗin ku tare suka kawo maka wannan kuɗi, za ka karɓa?
Eh, to ai tsoro muke ji saboda an ce da an yi jabu. Shi sa ba za mu karɓe su ba. Da a ce za a kawo su masu kyau mu karɓa, za mu karɓa. Amma yanzu tsoro muke ji jabu ne, tsoron karɓar jabu muke yi gaskiya.
Amma fa a kafafen sada zumunta ana ta yawo da waɗansu wanda kamar akwai matakan tsaro da ita gwamnati da ita babban bankin ƙasa ya sa a jikin wannan kuɗi.
Eh, to mu mun gani a talabijin an nuna mana yadda suke da yadda za a gane su, duk mun gani wannan.
To, idan ka duba kenan ko ka gani a jiki akwai wannan matakan za ka karɓe su?
Eh, za mu iya karɓa ai. Za mu karɓa in dai mun duba mun ga yadda take mai kyau ce, za mu karɓe ta.
Umar Muhammad sunana.
To, ganin cewa sabbin kuɗi sun fara yawa tsakanin mutane, ka taɓa karɓar su?
Na karɓi sabbin kuɗi, amma gaskiya ba su min kyau kwata-kwata a hannu ba. Na gan su wani very light like this way, kamar takarda jarida. Ba wani wannan ka sa shi a jiyu ka fito ka ga ya zama wani excuse in one day like 200 za ka shi very very light, 1000 very light. Ya suke da yawa printing house za su iya yi wannan duba bai kyau ba gaskiya.
To, ganin cewa idan ka karɓe su, ka taɓa zuwa kai sayayya an ki karɓa?
A an karɓa, wannan na ba ya karɓa, wannan na ba ya su karɓa.
Masu sauraro, ra'ayoyin mutane kenan da muka tattauna da su dangane da wannan sabbin kuɗi na shin za su karɓa ko ba za su karɓa ba. Sau kasance da mu a wani lokacin. Sunana Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio.
Premier Radio.